Shahararren ɗan ƙwallon ƙafan nan na ƙungiyar Liverpool ta Ingila, wato Sadio Mane, ya jawo wa addinin Musulunci daraja da kima a idon duniya. Ku biyo ni sannu a hankali zuwa cikin shirin domin jin cikakken labarin. Shahararren ɗan wasan ƙwallon ƙafa na Liverpool, Sadio Mane, ya jawo wa addinin Musulunci daraja da kima a idon duniya. A kwanakin baya an bayyana hotunan wannan ɗan wasa a kafafen sada zumunta yana wanke bayukan masallaci a ƙasar Ingila, wanda hakan ya janyo hankalin al'umman duniya musamman Turawa. Jaridar Daily Mail ta ƙasar Turai ta ruwaito wannan labari, inda take bayyana mamakinta tare da tambaya akan ko menene ya sanya ɗan wasan da yake karɓan pound 90,000 kowace sati zai rinka wanke bayin masallaci cikin nishaɗi. Hakan ya janyo Turawa da yawa sun dukufa wajen bincike akan wannan addini na Musulunci, saboda su gano dalilin da ya sa shahararren maloniya zai ƙasƙantar da kansa wajen yi wa wannan addini hidima. A ƙarshen binciken da jaridar ta bayyana cewa tsantsar sallamawa ne da biyayya ga addininsa ya sa ya aikata hakan. Sadio Mane ya taso a gidan addini ne, domin mahaifinsa shine limamin garinsu, kuma muƙaddamin ɗariƙatul Tijjaniya ne. Wannan kyakkyawan hali ya nuna babu shakka tsarin sufanci ne, daman an ce shi sufi matuƙar manufarsa shine Allah. Alhamdulillahi, a nan babu abin da za mu ce, sai Allah ya ƙara mana imani da ƙwarin gwiwan yi masa hidima. Allah kuma ya taimake mu, ya taimaki musulman duniya baki ɗaya.
Some things you can see coming. Some things you can control. Some things you can prepare for. Others, you can't. Unstoppable.
Right, listen up. True story. Are you ready?
There's always been people who said I wouldn't make it.
I had to leave my village. Time for the big city.
I moved in with my uncle when I was 9. Closer to the training ground, innit?
They laugh at me when I turn up without boots, until I show them what I could do.
On to Europe, where the big teams play. I haven't told my mum yet though.
She will go mad.
Austria did the double.
Touchdown UK. Time for the next challenge.
Scored the fastest hat-trick in the league.
No one thought I can make it on the biggest league of them all.
Didn't believe in me.
I just played my game.
Can you believe it? 30 minutes.
Just look where I am now. Unreal, huh?
True story.
Alhamdulillahi, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu. Ku kasance tare da Duniyar Fim TV domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Kar ku manta ku danna alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙaraurawa domin a sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri.